Auren katin ƙasa kashi na 7. A natse ya fito lokacin ya maida face mask ɗinsa, sannan ya saka baƙin glass wanda ya ƙara ma fuskar tashi ƙwarjini. A natse yake tafiya gwanin burgewa, kamar baya son taka ƙasa. A hankali ya shiga kwana ɗin da zai sada shi da lift domin hawa sama. Bum, ya ji abu ya bugi ƙirjinsa, nan take wayan hannunsa ta faɗi ƙasa. Allah ya so bata fashe ba. Rufe idon shi a ran shi yana ayyana wani irin blind stupid fool ne ya buge sa. Gashi daman ba shi da haƙuri. Sai da ta ɗago kanta da ya bugu da abin da ta kasa tantance rock ne ko kuma bango, ya sa ta dafe goshinta ta ce "Ouch", sannan ta fara murza wajen. Ƙwallon azaba na rashin sabo yana zubo mata. Nan take ya ji kamar ya taɓa jin muryar da ya ji ta ce "Ouch", but tabbas ko ma wane ne wannan, tun da ya iya jin kamar ya gane, to tabbas ba su haɗu ta daɗi ba. Hakan ya sa zafafe ya buɗe idon shi yana cije lips ɗinsa, sannan ya fara magana, "Who the hell do you think you are? Are you dumb? Are you blind?" Gaban Amara ne wani irin mummunan faɗuwa, kanta a sauƙe. Ashe jikin mutum ne ya bugi goshinta. Nan take kafar ta fara rawa ɗari. Ta kasa cewa komai sai hawaye. Ganin yadda ta yi banza da shi yasa ya harzuka kamar zai buge ta. A nan take ji muryar abokin shi a sanye ya ce, "Ammar, dude." Da sauri ya dago ya kalle su, ƙaraso Hammam yayi, sannan ya ɗan dafa Ammar ya matso kusa da kunnensa sannan ya ce, "We are in a public. Don't tell me what you have never done in your entire life shi kake ƙoƙarin yi. Calm down, mace ce fa wannan fa." Tamke fuska Ammar yayi, ko wayan shi da ya faɗi bai kalla ba. Ya taka har bakin lift ya tsaya. Amra kuwa ido ya raina fata. Allah ya cece daga hannun wannan rock ɗin. A natse Hammam ya tsuguna ya kwashi ledojin da ta da wayar Ammar ɗinsa ne ce, "Sorry for this behavior." Ka Amra dai a ƙasa ta kasa ɗagowa saboda tsoro, daga zuwa gari ko sati bata yi ba ta haɗu da bala'i, shi ma ko bai wani damu da ya ba ya wuce wajen abokinsa. Sai da suka shiga lift ɗin ma Hammam ya kalle shi ce, "Haba dude, ka dinga ƙoƙarin danne saurin fushin nan naka." Ko kallon shi Ammar bai yi ba, haka har aka zo suka zo last floor. Ganin yadda Ammar ya banza da shi ya nuna masa cewa a kulle yake kuma miskilancin ya matso. Har seat ɗin da Hammam ya yi musu reserving suka zauna, inda Hammam ya bar babe ɗin shi Balarabiya mai shegen kyau ta sa abaya mai sai gashinta da ke lilo, don ba ta saka mayafin abayarta ba, amma ta yi matuƙar kyau sosai. Kallon sa Haifa ta yi tana murmushi, cikin harshen Larabci ta ce ma Hammam, "Wannan ne aminin namu?" Girgiza kai kawai yayi, sannan ta kalli Ammar ta ce, "Assalamu alaika. Kaifal hal? How are you, our friend?" Kawar da kai kawai yayi, sannan ya ce, "Alhamdulillah." Tun daga wannan bai ƙara cewa komai ba har aka kawo musu odan da Hammam ya yi, wanda Ammar ko taɓa bai yi ba. Sai dan cocktail da aka ajiye mai ɗan yi sipping, sannan suka tashi suka fita. A wajen parking space suka yi parting ways, inda kowa ya hau aniyar motarsa. Direct gida Ammar ya wuce, while Hammam ya sauke Haifa a gidansu sannan ya taho gidan Ammar, dan yau ba su samu damar yin magana sosai ba. Bangaren Amra ko har ta fito hankalinta a tashe yake, ta ma manta da requesting ride, sai da ta zo waje sannan ta samu taxi ɗin mosque ɗin, anan ta faɗa mishi inda zai kai ta. Bayan ta isa gida, wanka kawai ta yi don har yanzu tana period, sannan ta canza zuwa kayan bacci lokacin wajen ƙarfe 9. A natse ta dinga sorting out kayayyakin da ta sayo. Tana na fridge ta ijiye, sannan ta yi sorting kowanne a wajen ma'ajiyarsa. Standing broom, mop da su bucket kitchen da ta nufa ta ijiye, har 'yar tukunya da ta siyo da frying pan da su cups, plate, sai da ta yi sorting komai tukunna ta dawo falo ta zauna. Wayarta ta jawo sannan ta fara kiran su Salima a Nigeria. Sun daɗe suna waya sosai, inda Salima ta shaida mata yanzu suna ɗan sakewa sosai, wanda har mamaki Amara ta yi, wai har da Daddy a musu, har Daddy ma yana cikin masu sake musu. Sannan last weekend ma da su aka je shaƙatawa. Kawai Amara ta ce a ranta tana tunanin duk wannan dalilin da yasa Daddy yake wannan abubuwa. Salama kawai suka yi taso su gaisa da Salim, amma yana barci. Kallo kawai ta kunna inda take ganin al'adun ƙasar daban-daban gwanin burgewa, a nan barci ya kwashe ta. Washe gari ta kasance Monday, da wuri ta tashi ta shirya cikin wata abaya mai kyau wadda ta ɗan haska ta sosai, ta yi kyau abinta. Ɗan flat shoe ɗinta ta saka, sannan ta kwashi duk wani document ɗinta da za ta buƙata idan ta je. Tana sauka ƙasa ride ɗinta ya iso, cikin mintuna da bai wuce 20 ba suka iso. Tun daga bakin gate ɗin hankalinta ya tashi, wato wasu zabga-zabgan motoci ne suke shiga cikin school ɗin. Tunda suke shiga ciki kuwa numfashinta ya ɗauke. Babu abin da take a ranta sai addu'a. Wato makarantar ce babba mai dogayen buildings a cikin harabar makarantar. Ga blocks daban-daban, ko ina sheƙin glass yake tsabar tsafta. Ga bishiyoyi duk wani lungu da saƙo, abin sai dai a ce masha Allah. Parking direban yayi sannan ya fito. Parking space ɗin ma abin kallo ne gwanin burgewa, zabga zabgan motoci neatly an yi parking ɗinsu, har da symbol ɗin student a parking space. Daburcewa Amra ta yi saboda ta kasa gane ina ne ma hanyar reception ɗin.
Hankali take tafiya ta tsaya wani building, ganin fitowa kawai ake ta yi a ciki yasa ta kasa ganewa ko ta gaba ne nan ko ta baya. Haka yasa kawai ta tsaya a bakin hanyar. Mutane ko baƙaƙe da farare, babu wanda ya bi ta kanta. Wani security ta gani da uniform, haka yasa ta matsa wajen shi ta tambaye shi inda reception yake. Nuna mata gaban ta yayi, ya ce ta shiga ciki. Haka nan a tsorace ta kutsa kai cikin katon building ɗin. Kallon wurin ta yi a tana cewa, "Oh, ni Amra ba 'yar uban kowa ba, ni ce a makarantar 'ya'yan attajirai." A natse ta tako gaban kanta wajen wata baturiya wadda ta sha sweet ta yaltace gashinta. Ƙarasawa ta har wajen ta sannan ta fara mata bayani. Aiko bature tana duba system ta ga sunanta, nan take ta tura ta wani office. Ta yi tafiya mai ɗan tsayi kafin ta ƙarasa office ɗin. Mutum biyu ne a ciki, duk maza. Nan ma sai da ta yi musu bayani sannan suka umarce ta da ta zauna. Tana nan zaune suka yi mata komai, suka buɗe mata portal, suka mata school identification card, sannan suka yi mata registration, sannan aka kai ta wani office ɗin again domin karɓar school package. Nan ma da ta je samu su tsaye ta yi, komai is organized. A nan suka bata wani rat package wanda bata san na menene ba. Daga nan kuma suka haɗa ta da wata mata domin yi mata school tour idan tana so. Ganin sauƙi ya zo mata har gida yasa ta ce za ta yi nan kuwa suka fara shigowa ko ina suna zagawa har da apartment ɗinsu na 'yan medicine. Sai da ta jikkata tukunna suka gama. Babu inda basu je ba, department daban-daban, cafe, wajen activities, halls, ko ina gwanin burgewa. Amar kuwa tun da ya iso penthouse ɗinsa wanka kawai yayi, ya shirya cikin wani lallausan shirt baƙi, sai yar vest wadda ta kama shi sosai. Daman shi ma abocin kaya maras nauyi ne. Lokacin har an yi sallar magrib, sallah kawai yayi sannan ya ci dinner, ya sauko falon ƙasa yana kallon world news. Gefen shi kuma laptop ɗin shi ne yana ɗan ayyukan office wanda aka tura mishi ta email akan wasu 'yan ta'adda da suka addabi wani sashe na ƙasar. Duk da ƙasar tasu akwai security mai tsauri, amma wannan ƙungiyar babba ce wadda shekara da shekaru suka addabe su. Shekaru da dama suka ɗauka tun yana junior officer yake ganin manyan ogannin shi suna wahala a kansu, amma tun lokacin ya alƙawarin komin daren daɗewa sai ya kawo ƙarshen su. Domin safarar ƙwayoyin da kuma human trafficking da suke cikin sirrin abun kamar ba aikin bil'adama ba, amma shi ya san cewa mutane ne kamar kowa suke, amma kasancewar su ƙwararru wajen kaucewa duk wani dalilin da zai saka a gano su, yasa suke kuɓuce masu. Kuma abin mamaki, da an yi sa'a za a kama su kuma shikenan sai komai ya ruguje. Yana cikin research ɗin shi aka danna bell. A natse Pablo ya zo ya wuce shi, ya danna pin sannan ya buɗe ƙofar. Hammam ne ya shigo, fuskar nan tar da murmushi gwanin burgewa. Ammar na jin salamar sai gane shi ne, saboda babu mai zuwa kai tsaye har gaban smart door ɗinsa ba tare da M5 ya zo ya sanar da shi ba. Tun kafin ya ƙaraso Ammar ya fara magana, "Dude, me ya kawo ka gidana? Na ɗauka ai kwana za ka yi da babe ɗin taka, za ka zo ka kula ni." Dariya kawai yayi. Sannan ya zauna kusa da kujerarsa. "Guy, ya gajiyan hanyar? Ya ka bar amma ɗan iskan ƙanin nan naka? Ko yayanka ne ma oho dai." Ya yi saurin kawar da maganar da Amar ya mashi. "Amma is fine, useless bastard ɗin can kuma saboda shi na juyo kawai. Because babu amfanin zama gida ɗaya da mara hankali. Mutumin da girman bai san ciwon kanshi ba. Kuma babu mai tsaya mashi kamar amma. But duk da haka babu abin da ya dame shi da al'amarinta. Ka san stupid ɗin nan me yayi kuwa?" Gyara zama Hammam yayi sannan Ammar ya ci gaba da cewa, "Saboda bashi da kunya mace ya kawo cikin gida fa. Kuma abin haushi amma na kallon shi. Ta kasa cewa komai. Duka ne kawai ban mashi ba, duk da ya girme ni, but babu abin da zai hana na zane shi. I was pissed and I can confront him. Saboda bai dace duk iskancin da zai yi a gabanta ba. At least sai ya yi respecting ɗinta tunda gidan mijinta ne, duk da shi ma gidan mahaifinsa ne. Ni I wonder why amma is living with babansa. That man is worse, a nan ɗan shi ya gado halayensa." Numfasa yana furza wata zazzafin huci, fatar jikin shi har wani ja ta yi saboda yadda abin ya ɓata mishi rai sosai. Kallon shi Hammam ya sannan ya ce, "Come on man, ka daina barin matsalar shi tana damun ka. Kawai ka kula da amma ka fita sha'anin su." Hira suka yi ɗanyi inda jefi jefi Hammam ke tambayan shi maganar binciken da suke yi, ko ya samu any update. Shiru kawai Ammar ya bai ce komai ba. Ganin haka ya sa Hammam cewa, "Ni kam akwai wani hint da na samu." Dagowa Ammar yayi ya kalle shi kamar ba zai yi magana ba, ya ce, "Mhm." Kallon shi Hammam yayi kuma yi sannan ya ce, "Na saka secret agent a Sokas na Desert Safari. A nan na samu labarin ta nan za su fitar da sabbin ƙwayoyi, but ina bincikawa saboda na ga suna da wayo kuma akwai mai special brain a cikinsu."
But I just hope mu samu yin nasara a kansu. Yanzu kusan shekara 5 fa kenan ana abu ɗaya. Ammar kam shiru yayi yana sauraron shi, can kuma ya ce, "Forward all the information to my mail, I will check it." Ganin Hammam zai sake mishi magana ya sa ya miƙe ce, "I'm sleepy guy. Ka san gobe za mu je private training, hope you are ready." Tashi Hammam yayi yana nufar ƙofar fita ce, "Yes man, good night, sai mun haɗu a can gobe." Sannan ya sa kai ya fice. Numfashi Ammar ya sauke, har ga Allah yana son Hammam, aboki ne na ƙwarai. Sun taso tare, but this time around baya jin akan wannan case ɗin zai iya faɗa ma kowa nashi binciken, saboda kusan sau uku sai ya zo dab da cimma manyan drug dealers ɗin nan sai kuma su kubce masa. Kuma ya san yana Najeriya ne, kasancewar shi ma ɗan Najeriya ne, abin yana damunsa a ce wai daga ƙasar shi mahaifarsa ake wannan ta'addancin, wanda ya kasa gane daga ina aka tsaya musu da har suka yi kaucewa. Duk da ya san gaba ɗaya headquarter ɗinsu wani irin standard tight security ne da babu ma yanda za a yi a ce akwai ɗan leƙen asiri a cikinsu. Abin da ya fi damun shi shine yanda har da trafficking na yara ake yi daga ƙasashe daban-daban kuma a zo a wuce ta nan, abin yana ba shi mamaki. Duk da yakan yankin da ake yi is not popular, but ya san manya-manyan ne a cikin wannan harkar, amma saboda ƙwarewarsu yasa suke duk wani abu da suka so inda ba a ba wa muhimmanci ba. Shin wane ne Ammar? Muhammadu Taura haifaffen ɗan ƙasar Nijeriya ne cikin jihar Adamawa Yola, shi kaɗai ne wajen iyayensa, wanda mahaifiyarsa ta daɗe da rasuwa saboda cutar daji da ta kama ta. Almajiranci ya kawo shi garin Bauchi, inda a nan ya yi karatun allo har ya girma, kuma ya samu aiki gidan wani dattijon arzikin ubangidansa Alhaji Kabiru. Alhaji Kabiru babban ɗan kasuwa ne wanda yake sayar da abubuwa da dama irin su kaya na sawa, har shago yake da shi babba a kasuwar Bacci mai ci. Yana da ‘ya'ya biyu mata wadda uwarsu ta rasu tun suna ƙananu, wanda ƙanwarshi da mijinta ya rasu ita ma take zaune da su kuma take kula da su. Zama ne suka yi na zaman zumunci na mutunci tsakanin Muhammadu da Alhaji Kabiru, inda ubangidansa ya bashi yarda da amana. Zaman su ya daɗi har ya sanya Alhaji Kabiru ɗora Muhammad akan kasuwancinsa domin shi ma ya samu nashi. Cikin ikon Allah shi ma Allah ya ɗaga shi tun yana saurayinsa har ya zo ya fi Alhaji Kabiru, wanda yanzu tsufa ya zo masa. Lokaci da Alhaji Kabiru ya rashin lafiya kamar ba zai tashi ba, hakan ya sa ya damƙa amanar iyalansa hannun Muhammadu kuma ya bashi auren ‘yar shi ta farko. Sanin Muhammadu yaron kirki ne yasa ya damƙa mishi wannan amanar. Bayan ‘yan kwanaki aka yi auren Muhammadu da amaryarsa Amina. Watan su ɗaya da aure rai ya halinsa, Alhaji Kabiru ya rasu. Bayan sadakar 40 Muhammadu ya ɗauki matarsa da ƙanwarta domin zuwa ganin danginsa. Zuwansa kenan ya tarar da mahaifin shi a kwance, wanda ya yi mamaki sosai saboda yana zuwa ganinsa sosai. Amma wannan karan abin ya bashi mamaki sosai. Ba su jima sosai ba Adamawa ba Allah ya ma mahaifinsa rasuwa. Muhammadu ya ji mutuwar baban shi sosai. Ganin babu amfanin zaman shi a Adamawa ya sa ya tattara ya koma Bauchi da matar shi Amina da ƙanwarta. Rayuwa suka yi cikin aminci, inda Amina Allah ya bata ciki ta haifi ɗanta kyakkyawa, suna kiran shi da Yunus, wanda ya ci sunan mahaifin Muhammadu wato Yunus Taura. Bayan wasu 'yan shekaru Allah ya ƙara hore musu ɗa namiji, shi ma kamar ubansa, inda sunansa Kabir wato mahaifin Amina. Yaran sun taso cikin kulawar iyayensu, inda Muhammadu ya alƙawarin 'ya'yan shi ilimi za su yi saboda baya son wani jinin shi kuma ya ɗauko sahun da ya ɗauka na almajiranci. Girman su ya zo ta tangarɗa saboda Amina ta ɗaura ƙaunar duniya akan Kabiru saboda sunan mahaifinta da yake da shi. Ta sangarta shi sosai wanda ya fara lalata rayuwarsa tun ƙanƙantar shi. Muhammadu ya sha wahala da ita akan abin da take, amma ina, har ya haƙura ya zuba mata ido. After 15 years ko Yunus ya zama saurayi, inda Yunus Taura ya dage da neman ilimi har zama abin kwatance. Shi kuma Kabir tun bayan ya gama secondary school ya shiga kasuwanci, daga nan ya faɗa siyasa. Kwanci tashi abin ba wuya Allah duk ya ɗaukaka su, inda Kabiru ya aurensa, inda ya auri Habiba matar arziki. Habiba mace ce mai son mutane ga haƙuri. Farkon auren su Kabir ya nuna mata soyayya sosai har ta haifi ɗanta wanda suna kiran shi da Aman. Daga lokacin da Kabiru ya fara siyasa kuwa komai ya jagule, inda Kabiru babu abin da ya yi neman mata sai neman mata, bin bokaye wajen neman buƙatunsa. Idan kuwa aka ce ya kawo rai to fa babu fa Kabiru ya cire imanin shi, babu tsoron Allah haka yake. Bayan ya ci zaɓe har wata ƙungiya ya kafa wadda babu wanda ya san da ita in ban da shi da wasu makusantarsa. Aminansa kuma babu a wanda ya san menene ma'anar kafa ƙungiyar da kuma abin da take gudanarwa. A sannan a hankali siyasa ta daina karɓuwa wajen Kabiru, amma duk da haka arzikin shi gaba gaba yake yi. Ganin tambayoyi da iyayen shi da wan shi yayi yawa akan cewa ko dai sata yayi ma gwamnati yasa ya tattara ya bar musu Bauchi ya koma Abuja da zama. Yunus kuwa a hankali hankali halayyarsa ta fara fitowa har ya buɗe babban kamfanin robobi, kowace irin roba da kuma abin da ya danganci robar. Yunus Taura mutum ne mai hangen nesa da sanin ya kamata. Akwai lokacin da ya je Yola domin sanin wani contract, Allah ya haɗa shi da Maryam, inda ta fito cikin kamulalliyar shigarta.
A hankali ta tako kan titi. Tsautsayi ya sa motar Yunus buge ta. Allah ya so bata ji ciwo ba, har gida ya kai ta inda yake ta bata haƙuri, ta kwano shi kawai take, babu matsala, ai tsautsayi ne. Maryam 'yar babbar gida ce kuma 'yar gata, mahaifinta asalin buzaye ne jajaye har shar Maryam ta haɗa gashi kyau, uwa uba farar fata kamar Balarabiya. Su bakwai ne wajen babanta, amma ita kaɗai ce uwarta daban kuma ta rasu. Hakan yasa mahaifinsu ke tausayinta kuma yake ƙaunarta saboda hankalinta da haƙurinta. Maryam akwai kyau, komai Allah ya bata, sai gashi kwatsam Allah ya haɗa ta da Yunus, inda ya nuna mata so da ƙauna sosai har aka yi auren su suka dawo Bauchi da zama. A kwana a tashi babu wuya shekaru suka ja sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka shi har ya fara tattaɓa abubuwa da dama, har ɗaukakar shi ta zama tana bashi tsoro. Abin da yake ji sosai shi da Maryamu shi kuwa soyayya ake zabgawa. Ba kaɗan ba har Allah ya azurta su da ɗansu kyakkyawan gaske wanda ya gado kyan uwarsa, ga kyau ga lafiya. Yunus ya ɗaura wa ɗansa so da ƙauna sosai, inda suka sa mishi suna Ammar. Shekaru 2 suka wuce babu labarin Kabiru da iyalansa, kwatsam sai ga sun dawo. Lokacin ƙungiyar su Kabiru ta yi ƙasa saboda babu abubuwan da suke buƙata, saboda tsoro ya yi yawa a ƙasa. Hakan ya sa ya dawo babu komai a tattare da shi, ganin haka ya sa ɗan uwansa tausaya masa matuƙa, ya gina masu gida babba a nan Bauchi, inda ya fidda part ɗin shi da na ɗan uwansa Kabiru, sai kuma na iyayensu da suka tsufa. Zaman aminci Amina da Maryam suka yi, saboda Maryam ta taso cikin tsangwama wajen 'yan uwanta, sai zama mata Amina kamar 'yar uwarta wadda suka fito jini ɗaya. Duk da Amina ta riga ta aure, amma wata shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu sosai. Yaran su kuwa su ma sun taso cikin ƙaunar juna, duk da Kabiru yana jan ɗan shi kawai baya yin ƙara. Akwai wata shekara da Yunus ya buɗe babban kamfani mai Taura Oils a Abuja, inda babu irin mai da kamfanin basa producing. Kuma a sannu hankali suka zama top one. A shekarar kuwa ya gini da babu kamar sa a Abuja, inda ya part ɗin shi da ɗan uwansa saboda ba zai iya barinsa ba. After years komai ya soma dawowa Kabiru, duk abin da yake ciki babu wanda ya sani sai matarsa Amina, matar arziki mai rufin asiri. Ammar da Aman kuwa bayan sun gama secondary school, Haji Yunus Taura, wato mahaifin a wajen Ammar, ya haɗa su har da ɗan ƙanin shi Aman ya tura su UAE. Inda Ammar dama tun da ya taho yake son shiga army, kuma cikin ikon Allah ubansa ya amince masa, sai da ya fara digiri akan business tukunna ya shiga army service, saboda hanya da kuma mutane da ubansa yake da shi yasa bai wani wahala ba ya samu approval daga UAE National and Reserve Service Committee. Aman kuwa sai ya zo opposite, inda shi kuma ya fara karanta computer science. Na farko dai abin gwanin burgewa tsakanin 'yan uwa. Gaba gaba kuwa sai ya zamana kamar Amar ne babba akan Aman, wanda ya bashi aƙalla shekara 2. A hankali Aman ya fara lalacewa, yana bin abokanai na banza, yau shine clubbing, gobe drugs. Tun baya neman mata har ya zo ya fara inda Amar kuma ya tsaya kan abin da yake. Yanzu shekarar Amar 7 a UAE, inda ya yi achieving abubuwa da dama sosai. Tun bayan ya shiga UAE Army ya samu ci gaba sosai a shekaru ne har ya kai matakin da yake yanzu senior officer, wanda duk overall officers shine youngest senior officer, kuma ya samu rank ɗin yana da shekaru 27 a duniya. Nan da shekara 2 zai zama general officer, a lokacin ya kai 30 a duniya. Zaman Aman kuwa a UAE ya gagara saboda ya ɗauka shekaru kusan 5 yana computer science ɗin da ya kamata ya gama a shekaru 3 kacal. Ganin asarar kuɗi ya yawa ya sa mahaifin Amar, Alhaji Yunus Taura, sa shi dawowa don shi ya ci gaba da kula da business ɗinsu a nan Abuja. Shekarun sun ja sosai, inda a rana ɗaya Alhaji Yunus ya faɗi ya mutu, wanda mutuwar ta zama kamar abin al'ajabi. Babu cuta, babu makamashi. Maryam ta ji mutuwar mijinta sosai, wadda ya sanya ta shiga wani irin hali. Ammar kuwa lokacin ya je wani dogon training a border, inda ba a nuna samun shi ma kwata-kwata a waya, sai dai ya ɗauka wata 3 tukunna ya dawo. Ko da ya dawo ya riske wannan tashi hankali na mutuwar mahaifinsa. Ya sha wahala sosai, ya shiga damuwa, amma kuma da yake yana da ibada da tawakkali ya sa shi mai da hankalinsa wajen ganin ya faranta wa mahaifiyarsa Maryam, wadda yake kira da Amma, da kuma aikinsa. Ɓangaren Kabiru ko shi ma ya ji mutuwar ɗan uwan nasa sosai. Sai dai abin mamaki shine tunda aka yi mutuwar nan da wata ɗaya ya karɓa garamar alƙawarin kula da business ɗin ɗan uwansa, wanda lokacin da Alhaji Yunus Taura yana raye bai nuna ya damu da al'amarin business ɗinsa ba. Bayan mutuwar Taura da shekara guda, Amina matar Kabiru ta fara wata rashin lafiya ta kashe sassan jiki.
Hankali cutar take cinta ta fara cin jikinta, ya zamto gangar jikinta ce dai amma babu alamun tashi, sai dai takan ɗan yi magana. A lokacin Maryam ta kula da ita sosai kuma babu wanda ya kai su kusanci sosai. A ranar da cutar Amina ta tashi gadan-gadan, idon ta yana neman shanyewa. Ana ta neman wata babbar alfarma wajen Maryam, wanda har yau babu wanda ya san maganar da suka yi akan mecece. Kuma Maryam ta yi mata alƙawarin wajen cika mata burinta. A ranar kuma Allah ya ɗauki ran Amina, Allah ya mata rahama. Tun bayan rasuwar Amina, Maryam ta ɗauka son duniya ta ɗaura ma Aman saboda ta samu kusanci da shi. Duk da ta san ɓangaren mahaifin shi nuna baya so, da ƙarshe dai ta dage sosai akan shi ta kai ga da kanta ta nemi Kabiru ya aure ta duk dan ta kare Aman, duk da babu wanda ya san dalilinta. Kabiru kuwa ya ji daɗin wannan batu saboda daman shi tun lokacin da Nisa ya auro ta ya ji dama shi ya fara ganin ta. Bayan ga haka ma a yanzu da kamfani ya dawo hannunsa ba zai juya shi yadda yake so ba, saboda duk wani shige da fice na kamfani ɗin da kamfanin contract sai ya je hannunta ta yi signing before ya je wajen Kabiru. Amma kuma idan tana ƙarƙashinsa dole shi ne zai zama gaba da ita. Ganin haka ya sa shi cewa killing two birds with one stone, wato jifan tsuntsaye biyu da dutse ɗaya. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.